Akwai mai tambaya, ina jin mu yi ɗaya kawai ko akar makalla saboda lokaci. Ɗaya ko? Wannan yake cewa, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam. "Malam, ina da tambaya. Malam, ni ne nake son wata yarinya hafiz." To kaji har sun fara da abu, ba ni ne ba, shi ne ba. "Malam, ni ne nake son wata yarinya hafizar Alkur'ani, ga tarbiyya, ga hankali." To me kake jira? "Sai dai malam, mahaifinta ba mutumin kirki ba ne, amma ita da mahaifiyarta mutanen kirki ne. Shi kuma mutum ne mai caca da rashin riƙe addini. Malam, me hukuncin aure na da ita?" To inda ya ɗaure ne sai ya ce, "Malam, ni da hukuncinka zan yi amfani. Na gode, wassalamu alaikum." Aga na yi shiru, aga akwai damuwa ke. To in tambaya ce ta fikihu, a fikihunce ga malam. Yawo, shi ya kamata abin nan. Idan kuma hukunci kake tambaya, idan kuma shawara kake tambaya, waɗannan sufofin da ka ambata, hafizar Alƙur'ani, ga tarbiyya, sannan mahaifiyarta mutumiyar kirki ce, amma mahaifin ne ba mutumin kirki ba, me za ka yi? Kai sauri kai wuf da ita. Eh, bari mana harshen zamani, eh, ka aure ta. Me dalili? Wala taziru waziratun wizra ukhra. Ita yanzu ka ce mai tarbiyya, hafizan Alkur'ani. Idan ni na ce ba zan aura ba, duk da dama ban ganta ba, kai ma malam ya ce ba zai aura ba, wannan ya ce ba zai aura ba, wannan ya ce ba zai aura ba, wannan ya ce lamisas, wancan ma, to ita wa zai aure ta kenan? Akan abin da ba nata ba ne, ba laifinta ba. Ita ga addini, ga tarbiyya, ga hafiza, abin nan ko haddanta ai ta cece ta ko Ƙur'ani kamar da yake ceto a lahira, ai ya kamata ya ceto a duniya min babi aula ko? Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, hujja a hukunce shine Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa sun auri matan da a daidai wannan lokacin iyayensu ba musulmai ba ne. Ƙarshen magana kenan. Suna ce wasu suna abin nan, wasu sahabbai sun auri matan da iyayensu a lokacin suna cewa suna bautan gumaka, suna shan giya, suna kaza, suna kaza, amma kuma suka aure su saboda ana kallon wannan ita yanzu tana da addini, tana da abin nan, tarbiyya. Abu na uku, so da yawa an fi fuskantar turjiya da matsala a rayuwar aure idan mahaifiya ta zama mai matsala. Ba ina kora ba a samu ba ne idan uba ma yana da matsala, amma an fi samu ne. Wannan haddar da ta yi da tarbiyyar da take da ita, to ta yi na so ne daga asalin indararin tarbiyya, shine mahaifiyar. Me ya sanar da kai cewa ita kanta matar kuma a zahiri haka ne, mahaifiyarta ita ma alamadat take rayuwa da mijin? Kuma yanzu in ka haramta ma kanka aurenta, babu mamaki ana auren sati ɗaya ya yi wafati ya bar duniya, duk huta. To ka hana kanka kuma abin misali, ma'ana logically nike mana ko a rayuwance mun fahimta. Saboda haka lissafin zai iya canzawa da ba wannan ne yanayin ba, amma ita ga haddar Alkur'ani, ga tarbiyya, ga addini, mahaifiyarta ma haka, mahaifin ne yake da matsala. Ai bawan Allah, ka aure ta, ɗaya kenan. Bawan Allah na biyu, ka aure ta da niyya ta biyu. Kun san akwai wani lungu mai zurfi a babu mu'amala da Allah, jama'a. Lungun shine kuma da wannan lungun magabata na ƙwarai suka yi mana daga dashi da irinsu suka yi mana nisa wajen kusantar Allah. Bayan ka yi abin da zuciyarka take so.
Sai kuma ko kuma ka kalli wani abu ka nemi yardar Allah da wannan abun. Yanzu wanda ya zo kawai, yanzu zan yi aure din yarinyar nan tana da tarbiyya, zan aure ta. A'a, da bambanci da wanda yanzu zai aure ta domin ya ɗaga mutuncinta, ya kare mutuncinta daga lalacewa da aibata ta da mahaifinta. Mun fahimta? Wannan yanzu mu'amalar shi a wannan babin ta ɗaramma wanda ya wancan na farkon misali. Wanda ya kalle ta da ƙimar ƙur'aninta, sai ya tuna darajar da Allah yake ba mu abota ƙur'ani. Wannan bai kamata ta wulaƙanci ba saboda littafin da Allah ya taskance a cikin zuciyarta. To shi ma martaba ce. Saboda haka ka kalli waɗannan abubuwan ka abin nan. Abu na uku, wani ƙwarin gwiwa za a ba waɗanda suke da tarbiyya? Wace ƙwarin gwiwa za a ba waɗanda suke da haddar Alƙur'ani idan za a riƙa aibata su da abin da ba nasu ba ne, ba su ba ne? Mun fahimta? Ai a lissafance, da wacce babanta yake da matsala a tarbiyyar addini amma ita a miƙe take a addini, gara ita da wacce babanta a miƙe yake a addini amma ita a karkace take. Ko akwai saɓani? Baban zai zo ku zauna ne? Mun fahimta? Saboda haka mu yi la'akari da wannan. In dai ni kake tambaya, to ga abin da nike ba da fatawa da shi, amma malaminmu zai iya ƙara sharhi da ƙarin haske a kai. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Sai wani ɗan uwa da bai da lafiya, Balarabe ne shi, da Larabci ya rubuto: "Salamun alaika shaykhana, wallahi inni uhibbuka fillah, jammala Allah wajhaka ya jamil, wa bayyada Allah wajhaka yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, amin ya rabbal alamin." Sai ya ƙara cewa: "Wallahi inni la uhibbuka, ij'alni fi salih du'aik, marid." Ma'ana mara lafiya ne. Wannan Larabcin nashi mai shayi ne sosai, mai shayin nashi mai zuma ne, ya san Larabci. Allah ya bashi lafiya, Allah ya sanya wannan jinyar da yake fama da ita ta zama masa kafaran zunubansa. Wallahu ta'ala ala wa alam. Akramaka Allah, a ƙara ma mai tambaya.